Bar mu fara da Equatorial Guinea da akalla mutane 20 suka mutu, kana wasu ɗaruruwa kuma suka jikkata bayan fashe wasu abubuwa huɗu a jiya Lahadi, lamarin da ya lalata sansanin soja da ke birnin Bata. Bari mu leƙa Iraki. A wata sanarwa ta talabijin bayan Paparoma Francis ya bar ƙasar, Prime Minister Mustapha Al-Kadhimi ya ce yana kira da a shirya wani taron sulhu na ƙasa domin haɗa kan 'yan siyasa ƙasar. Sai kuma Myanmar, inda wani bidiyo da kamfanin yada labarai na Reuters ya samu ya nuna yadda ma'aikacin lafiya ke gudu tare da masu zanga-zanga a birnin Yangon a yayin wata zanga-zanga a makonnin da suka gabata. Sai kuma Burtaniya, inda hirar da shahararren 'yan jarida Oprah Winfrey ta yi da Yarima Harry da Meghan Markle ta sa mutane ke bayyana ra'ayoyi da suka sha bamban. Sai kuma daga ƙarshe, mutane a faɗin duniya na bikin ranar mata ta duniya a yau Litinin. A Algeria, wasu mata sun taru a ƙauyen Sahel